Tun daga shekara ta 1731 masarautar Damagaram ta yi sultan ɗaya-ɗaya har zuwa guda 24. Kama daga sultan na farko Malam Yunusa da ya yi mulki daga shekara ta 1731 zuwa ta 1746 har zuwa ga sultan mai ci a yanzu, cewa da Sultan Abubakar Umaru Sanda, wanda ya sake dawowa karo na biyu a kan karagar mulki bayan karo na farko da ya yi daga shekara ta 1978 zuwa ta 2000 cif. Daga cikin sultanonin baya-bayan nan da aka yi a Damagaram akwai Sultan Barma Mustapha da ya yi mulki daga shekara ta 1923 zuwa ta 1950. Akwai Sultan Umaru Sanda daga shekara ta 1950 zuwa ta 1978. Idan muka koma can baya a tarihin masarautar ta Damagaram, daga shekara ta 1893 zuwa ta 1899 an yi Sultan Ahmadu Ɗan Tanimun, cewa da Ahmadu Kuran Daga. Shi ne wanda ya ja daga sosai da sosai domin korar turawan mulkin mallaka na ƙasar Faransa. A ƙarƙashin mulkinsa ne, kamar yadda kuka sani, aka kashe walaƙaitaccen kafitan ɗin nan na dakarun Faransa mai suna Kazimaju. Kaɗan kenan daga cikin tarihin kakinninmu zaruman Nijar waɗanda suka yaƙi Faransa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a masu kallon da sauraron, barkamu da warhaka, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran sashen Hausa na yau Asabar 11 ga watan Rajab, hijira tana da shekara 1446, wadda ta yi daidai da 11 ga watan Janairu shekara ta 2024. Musoma labaran namu da fada shugaban ƙasa, wanda ya yi wata ganawa a jiya, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, tare da ministan harkokin waje na ƙasar Burkina Faso Jean Marie Traore Karamoko, wanda a fitowarsa ya ce ma'anar wannan ganawa shine na ƙara ƙarfafa hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu, kuma ya kawo wasiƙa ta barka da soma sabuwar shekara da kuma wasu muhimman batutuwa da za su kawo ci gaban ƙasashen AES. Daga nashi waje, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi wani bulaguron da ya kai shi Riyadh, babban birnin ƙasar Saudi Arabia, tare da tawagar da ke rufa masa baya a yau ɗin nan da safe, wanda ya je domin ƙarfafa hulɗar da ke tsakanin ƙasar ta Saudi Arabia da kuma Niger. Ministan tsaron ƙasa General Salifu Modu shine ya raka shi har zuwa hilin jirgin Diori Hamani. Sai mai isa a jihar Damagaram, inda a jiya ne aka gudanar da ayyukan tsaron jiha, inda aka yi raskwana ayyukan da suka yi na shekarar ta gabata ta 2024 da kuma ayyukan da suka yi na wannan makon. Ga rahoton da ya Atu Mamadu ta hada.
Da farko gwamnan jiha mai barin gado ya samu faretin ban girma daga sojojin Duwan kafin darakta na jiha na ma'aikatar Duwan, Colonel Ahmadu Muhammad, da kuma darakta na ma'aikatar Birgad ta Duwan, Lieutenant Colonel Ahmadu Jibo Usman, suka nuna ma gwamnan jiha mai barin gado da tawagashi irin kayayyakin da aka kama a cikin wannan tsari na tsaron ƙasa. A fannin sakamakon na wannan shekara ta 2024 da kuma farkon wannan shekara ta 2025, sakamakon ya kasance kamar haka. An kama litir 79,685 na isansu da gazuwal, litir 2,271 na baƙin mai, kwalba 150 na iskan gas, kartushi 12,629 na taba, karto 4,000 na magunguna, kana da kilo 9,282 na zinariya, wanda kuɗin ya tashi tsabar kuɗi miliyan 370. Kana kuma an kama taba ta wiwi, atamfofi da lemu na kwalabe da kayan shahe-shahe, moto da adaidaita 493 da mota 63. Sai kuma wannan shekara ta 2025, wanda tani tsaron ƙasa ya kama litar 7,450 na isansu da gazuwal, karto 53 na magunguna, motoci guda biyu, kilo 100 na maka, tufafi da sauran kayayyaki 44,000, kulli na taba 120, Wanda yauninsu suka kai kilo sama da 62, kartushi 1000 na taba sigari, litir 2,188 na baƙin mai. A cikin jawabin da ya yi, gwamnan jiha mai barin gado Colonel Isufu Labo ya isar da godiyar shi zuwa ga dukkan jami'an tsaro akan wannan muhimmin ƙoƙari da suka yi, kuma ya buƙace su da sunan magabata na koli domin su ci gaba da irin wannan ƙoƙari. Gwamnan jihar Damagaram mai barin gado Colonel Isufu Labo ya raba takardun yabo ga dukkan shugabanni na jami'an tsaro akan matuƙar ƙoƙari da suka yi na tsaron lahiyar al'umma.
Daga jihar Damagaram sai misa a jihar Diffa, inda al'umma garin na Difa suka ba da taimakonsu zuwa ga gidauniyar Teleton mai yaƙi da mace-macen mata da ƙananan yara a lokacin aihuwa. Abdulrahman Bukari da Abdulrahman Majiri da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Ma'anar wannan haɗuwar ta yau da safe da gwamnan jihar Diffa General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma ya jagoranta ita ce dai ta zuba wannan kuɗaɗe da aka samu a sunan jihar Diffa zuwa ga asusunan da aka tanada a sunan ƙasa a cikin tsari nan na kawo tallafi domin rage mace-macen uwaye mata da kuma yara ƙanana.
A nan garin Difa mun tara kuɗi jimilla 2,974,000. Gudumariya ta tara kuɗi 1,600,000 da jika 20. Maine-Soroa ta tara kuɗi miliyan 1 daidai. Ngurti ta tara kuɗi 1,900,000 da jika 13 da dala 110. Gegime ta tara kuɗi jika 800. Sai kuma Bosso wadda ta haɗa kuɗi jika 400 da jika 24 da dala 30. To dukkan in an yi raskana, kuɗi sun tara sun kai 8,731,000 da dala 70. To shine sakamakon taimakon da muka samu a jihar Diffa. Ina sanar da ku cewa insha Allahu yanzu yanzu wannan kuɗi za a kai su banki a zuba, don akwai nimaron kwanta da aka ba mu, za mu zuba shi don saboda su isa Niamey ga director regional nan na Sonibank, shine ba mu wannan kwanta, za a zuba kuɗi insha Allah.
A ganin irin ƙoƙarin da jihar Diffa ta nuna, gwamnan jiha ya yi godiya wadda ba misali tare da kira na musamman zuwa ga sauran jama'a.
Sun gwada kishi, sun gwada su ma 'yan ƙasa ne, duk abin da ake yi na ƙasa ya shahe su, kuma ana yi ana dama tare da su. Na gaya muku dama cewa ba abin da ba yawan kuɗi ba ne ba yake da mahimmanci, a'a, a yi da kai shine mahimmanci. Kuma muna fatan in menene ne harkar ƙasa dai 'yan Difa suna ciki. Kuma ina sanar da ku cewa ba ta ƙare ba. Duk wanda yake da niyya, ko gobe ko jibi ko cikin wata ɗaya, in ya samu ya kawo hallo mu aika musu.
Mu bayyana muku da cewa a gurin wannan haduwar ta yau da safe dai an samu ganin halartar da sauran magabata na huskar jihar Diffa da kuma shugabannin ma'aikatun bariki.
Mu koma a jihar ta Damagaram, inda a jiya ne aka gabatar ma magabatan jihar wasu gungu guda biyu na wasu mutane masu sace-sace da safarar miyagun ƙwayoyi. Razina Almumuni tare da Mamman Usman sun aiko da wannan rahoton daga Damagaran kin.
Gungu na farko yana ƙumshe da mutane maza da mata, suna kiran mutane ne ta hanyar waya don ba su wata kwangila ta abinci da waɗansu kayayyaki. Kwamishinan 'yan sanda Asuman Habibu da ƙarin bayani.
A cikin namu gungu ke akwai mace guda huɗu wanda muka samu, wanda ma ba a tamma suna yi wannan ba, yan sai ya kai abun an sako su a ciki. Yanan kira da za mu yi ma al'umma shine gaskiya harakan kwangila ba ita karama abu ce wadda ake yi ta hanyar salula ba. In mutum ya kira ce harkan kwangila ta, to ka tabbatar da ka haɗu da mutumin nan zahiri haka, ba wai ya ta hanyar kira ba ko wani abu ne.
Shi kuma gungu na biyu na masu harkar ƙwaya ne, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga bakin Inspector Ali Ɗan Dije.
Mutum tara ne da mace guda. Waɗansu an kama su ne ta safarar ƙwaya ƙasa da ƙasa, musamman ma macen nan. Abin da aka kama, kun gani, akwai karto 80 na pregabalin, kuma akwai taba ta wiwi wanda guda 38. Shi ƙwayoyi, kun ga bula, mun kama 2,510.
Hwari an kama 4,500, kuma mace ne ita ta shigo da su daga Kano. Kuma bayan shi da akwai tramol, wanda shi ma daga wani gari mutanen suka tashi zo su nan cikin garin Damagaram su sai da ma 'yan garin Damagaram. Kun samu wajen comprimé 800.
Daraktan jiha na hukumar 'yan sanda Ahmadu Garba da kuma gatan jama'a Mai Muhammadu sun yi amfani da wannan damar don godewa jami'an tsaronmu da kuma dukkan wanda suka kama musu don tabbatuwar wannan aiki. Daga nashi waje, gwamnan jihar Damagaram mai barin gado Kolonel Isufu Labo ya jinjina ma 'yan sandan mu damtse da sunan magabata na koli tare da ƙara masu ƙarfin gwiwa da kuma kira ga al'umma da su daɗa ba da goyon baya da ba da labari don tafke duk wani mugu domin tabbatuwar tsaro da kuma kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa tamu.
A jihar Tilaberi a gunduma Filinge a jiya ne aka gudanar da bikin buɗe sabon masallaci. An samu halartar manyan malamai na ƙasar nan da hukumomin yankin. Mustapha Malam Suleiman, ɗaya daga cikin malamai, ya nuna farin cikin shi kamar haka.
Shi masallaci ɗaki ne na Allah. Allah ya faɗi wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Bancin mun yi ibada, kaga mun haɗu da mutane daban-daban. Dama shi musulunci abin da sa aka yi muna maganar masallaci, mu zo mu yi sallah jam'i, mu yi juma'a, don mu game yan uwa duka a sadar da zumunta, a yi zumunci. Saboda haka mun yi murna ƙwarai, kuma an karanta Alkur'ani, an yi ma ƙasa addu'a. Saboda mi yau ƙasar mu ta Nijar kowa ya sani wasu abubuwa da muka gani sun faru da masu faruwa, ba don addu'a ba to da sai mu ce za a shiga wani hali. To in Allah ya so ya da kuma albarkan malamai, albarkan addu'a da ake, Nijar ba za su shiga matsala ba, sai dai alkhairi kawai. Allah zai tsare ƙasar mu.
Sai kuma al'umma garin Shikar duk dai a gunduma ta Filinge su ma sun gudanar da karatun Alkur'ani mai tsarki tare da yin sallar Juma'a, inda suka yi addu'o'i na Allah tabbatar ma Nijar zaman lahiya da kwanciyar hankali mai dorewa. Magajin garin karamar hukumar Kurfai ta Tsakiya, Laftana Isaka Bara, tare da Malam Haladu Abdulkarim wanda ya shirya wannan zama sun yi ƙarin haske a kai.
Muna godiya da Allah Subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana rana mai kamata yau ta farin ciki da mun ka kire ku kuka amshi goron gayyata na karatun Kur'ani da za a yi yau Jama'a. Muna gaida kuma administrator délégué na Kurfai Centre da masu garuka da sun ka haɗu a nan. Dalilin da ya sa mun ka ƙirƙiro wanga abu, mun ga ko ina dai a cikin Niger ana yin shi, ana kama gwamnati goyon baya. Ya sa mu ma mun ka tsara a nan commune ɗin Kurfai Centre tare da goyon bayan abokanmu 'yan société civile da masu gari da ku malumai. Muna fata karatun Kur'anin gada za a fara shi lahiya, Allah ya sa a ƙare shi lahiya. Kuma addu'o'in da za mu yi zuwa ga ƙasarmu Niger, Allah ya karɓa muna. Muna fata Allah ya ƙara ba mu zaman lahiya da kwanciyar hankali. Muna fata duk wanda zai kawo mana zagon ƙasa ko nasara ko maƙwabci mugu ko 'yan ƙasanmu, Allah ya muna maganin shi. Muna ba da goyon baya 100% zuwa ga shugabanninmu da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ya kama mai, Allah ya ba shi sa'a, Allah ya kare shi da sherin masu sheri.
Ina ma kuma wannan kwamiti na soutien na CNSP da suka samu wannan fasa'a, suka dawo gida, suka zo suka tsara wannan karatu da za a yi. Gaskiya ina yi godiya matuƙa ga wannan kwamiti da ke can cikin garin Yamai. 'Yan haihan nan garin Shikal ne da nan kewaye suka dawo suka zo gida domin a yi wannan karatu. Lokaci ne na Nijar, ƙasanmu tana buƙatar roƙon Allah. To ko ina ana nan ga yi roƙon Allah. Alhamdulillah, su ma sun samu fasa'a sun zo gida domin a yi wannan karatu, mu roƙa ma ƙasanmu kwanciyar lahiya da zamantakewa na gari. Alhamdulillah, muna musu godiya. Sabilin wannan ne na ce kenan na ɗauki magana domin in miƙa gaisuwa ta, kuma in miƙa gaisuwa na shugabanmu da ke can Yamai, suna musu godiya bisa wannan fasaha da suka samu.
Duk dai a Damagaram a gundumar Murya, mai martaba sarkin Murya Alhaji Mutar Musa ya shirya Wani zama na yin addu'o'i tare da sabkar Alkur'ani domin shimfiɗar da maganar kwanciyar hankali da zaman lahiya da kawo goyon baya ga hukumomin ƙasar nan da kuma ƙasashen AES. An samu halartar shugabar gunduma ta Murya, Kaftan Ramatu Abdullahi. Daga Damagaram, abokan aikin Usmailu Usman da Sabiu Manzo sun aiko mana da wannan rahoton.
A nan babban masallaci na ƙofar fadar mai martaba, a nan ne aka gudanar da wannan karatu na Alkur'ani da sabka domin Allah mai kowa mai komi ya ƙara sabko kwanciyar hankali da sabon arziki a cikin wannan ƙasashe na AES, kuma ya ƙara kare shugabanni na wannan ƙasa. A cikin nashi jawabi, Alƙali Abdulrazak ya bayyana cewa babu shakka a yau adda ita ce makamin mummuni, wanda ita ce babbar tuta wanda za mu ƙara kawo goyon baya ga hukumomi na wannan ƙasa tamu. Wannan sabka ta Alƙur'ani, a gurinta an yi amfani da wannan dama inda mai martaba Sarkin Murya Alhaji Mutari Musa yake cewa.
Na farko dai, wannan addu'a da muke yi ta zame mu al'ada. A kowane lokaci aka samu 'yan kwanaki, to muna gama almajirai da malamai mu duka gaba ɗaya da mutanen gari gaba ɗaya, mu gamu mu yi addu'a saboda ƙasar mu. Allah Ubangiji ya kare mu da sharri masu sharri. Allah Ubangiji ya sauko mu alheri cikin ƙasar tamu. Sabili da haka nan muke wa da mutane godiya da ba su gaji ba, da kullum da kullum ana yi a ƙara addu'a bisa alheri. Allah Ubangiji ya kare ƙasar mu da sharri masu sharri. Duk masu neman ƙasar mu da mugun abu, Allah Ubangiji ya maida musu abinsu.
Daga bisani shugabar gunduma ta Murya, Kaftan Ramatu Abdullahi, ta kai godiyarta da sunan magabata na koli, a sahun gaba shugaban kasa General de Brigade Abdulrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine da su kansu al'umma Murya da malamai, bisa kan irin ƙoƙari da suke na yin addu'a da a kowane lokaci domin Allah ya ƙara sabko kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa. Kuma bayyana muku a ƙarshe an yi amfani da wannan dama inda aka yi addu'a ga wannan ƙasashe guda uku, ma'ana ƙasar Nijar, Mali da Burkina, da fatan Allah ƙara kare jagororin wannan ƙasashe kuma ya ƙara kare jami'an tsaronmu.
Har ila yau a jihar Tilaberi, al'umma garin Lubore sun gudanar da salloli tare da 'yan addu'o'i na Allah tabbatar ma Nijar zaman lahiya da kwanciyar hankali da sabon arziki mai dorewa. Ga jawabin da markin kominikin Lubore, Mariya Sale, ta yi a kai.
Libore mun hita tun da President Son Excellence Abdurrahman Tchiani ya hita bisa kan tele ya karɓa addu'a saboda nasaru suna bayan mu. Tun da mun kore su ba su bar mu ba, su ce sai su ga mun hadi. To in Allah ya yarda su ne za su hadi. Paske 'yan malamai mu ba su gaji ba tun da sun kama milki, suna godiya, suna ƙoƙarin su, suna sa addu'a, suna sallah. Insha Allah sai mu ce Allah ya karɓa. Ba mu gajiya, ba mu kwanciya sai mun ga bayan wannan nasaru. Kun ga mata, mata ma suna kawo ƙoƙarin su bisa kan wannan tayya. Sai mu ce musu muna ba su godiya. Son Excellence Abdurrahman Tchiani na jinjina muku mu mata.
Daga jihar Tilaberi sai mu koma jihar Dosso a cikin departamentin Dogon Dutse, inda al'umma garin suka gudanar da salloli tare da 'yan addu'o'i na Allah tabbatar ma Nijar zaman lahiya da kwanciyar hankali, ya dora ta bisa kan makiyanta, ya bata sabon arziki mai dorewa. Alhashimu tare da Habibu Bako sun haɗa mana wannan rahoto a kai.
A yau da safe dai ne a fadar wato mai martaba Sarkin Arewa na Dogon Dutse, Alhaji Ahmadu Sabo, wato al'umma musulmi suka yi tattakiya, inda akwai manya-manyan malamai da masu garuruwa da kuma hal yanzu su magabata na fannin bariki da na gargajiya, inda suka halatta domin yin wato lalle da kuma sauraron karatun Alkur'ani mai tsarki. Daga bisani an yi addu'o'i daban-daban da fatiya domin ganin Ubangiji Allah mai kowa mai komi ya kawo mana kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar da sauran ƙasashe na musulmin duniya gabaki ɗaya. A gulguje ga dai yadda shi mai martaba Sarkin Arewa ya huɗu game da wannan zaman taron da kuma shi ma shugaban gunduma na Dogon Dutse, Kaftan Ya'u Ada, sun kada baki ga yadda suka ce, sai mu saurare su.
Wannan taron da mun kai, addu'a ce za mu yi ma ƙasarmu ta Nijar gaba ɗaya don mu samu kwanciyar hankali da zaman lahiya, don mu samu cewa muna addu'a duka abun da muke tsoro a nan ƙasarmu ta Nijar Allah ya kawo da shi. Don a ƙara muna addu'a duk wanda ke ma ƙasarmu ta Nijar zagon ƙasa Ko na ɓoye, ko wanda an ka sani, ko na nesa, ko na kusa, in Allah yana da rabon shirar da shi, Allah ya shirar da shi. In bai da rabon shirar da shi, Allah ka yi wa da kai da shi. Mu ƙara addu'a kuma cewa inda shagabin nan mu suke, tun da sama ga President Tchiani har ƙasa, har ga sarakin gargajiya, har ga masu garowa, Allah ya zama da mu lahiya da jama'anmu.
Kun san kwanakin baya shugaban ƙasa ya yi kira ga jama'a a tara mutane saboda a waye musu kai bisa harakar tsaron ƙasa. To shi yasa mun ka tara hakimai, su ne wakilan al'umma na karkara, saboda wannan su tahi su ma cikin karkara su yaɗa wannan jawabin da shugaban ƙasa ya yi. Kowa soji ne, kowa ka taimakon shi saboda ƙasarmu ta zauna lahiya. Mi aka jira da ku labari, ku kawo rahoto duk abin da ka shiga shina hita, ku gaya ma hukuma saboda a ɗauki matakai tun da kingin wuri, a sa addu'a ita ce makami fa. To shine shugaban ƙasa ce a gaya muku, kuma ya ce Allah ya yi ma mutane albarka 'yan ƙasa gaba ɗaya, saboda kowa ya tashi saboda a ceto ƙasarmu.
Sannan kuma daga bisani su malaman sun sake yin wato addu'o'i, inda ma wato wasu kuma da suka fito daga sassa daban-daban sun faɗi ra'ayinsu game da irin ɗimbin ƙoƙari da ya kamata kowa da kowa ya yi domin ya kasance an wanzar da zaman lahiya a ƙasar mu ta Nijar gabaki ɗaya, musamman a nan dai yanki na arewa Dogon Dutse.
Da fatan Allah maɗaukin sarki zai karɓi waɗannan addu'o'i. A nan muka zo ƙarshen labarin namu yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin abokan aiki na da suka dafa mini, ni da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri, mu kwana lahiya.